Assalamu alaikum, ɗan uwa da abokan arziki. Na yi laifi akan abin da na yi ma ciyaman ɗin Ɗan Liti. Na yi mai wasu abubuwa wanda na zo na yi maganganu a cikin YouTube akan abin da bai dace ba gaskiya. Ina roƙon alfarma, wannan abin da ne kuskure ne, kuma ina roƙon Ɗan Liti ya yafe min wannan abin. Da har wani masoyin Ɗan Liti, duk wani dai mai kallon tashar damben gargajiya Mazaje Tirado, ina roƙo da Allah, abin da na yi shirin shi ne, ya haƙuri, kuskure ne, ya riga ya zo. Ina roƙon duk wani mai sha'awar kallon damben gargajiya wanda inda ya ga wannan abin da ne posting ɗin da ne wanda na yi akan Ɗan Liti Garkuwar Cindo, ina roƙon jama'a, ɗan uwa, kowa da kowa ya haƙuri. Sannan kuma akwai magana wadda nake so in yi. Wannan abu dai mai gidanmu ne, wannan ciyaman Ɗan Liti mai gidanmu ne, kuma wannan abu da ya riga ya faru a bisa kuskure ne. Kuma yanzu ina roƙon shi, ina roƙon ciyaman Ɗan Liti, abin da ne mai ya haƙuri, kuskure ne, kuma Allah da irin haka ba ta sake faruwa ba. In Allah da haka ba ta faru, duk wata ƙungiyar dambe ma, duk wata ƙungiyar dambe, ina roƙon su. Na san tunan taɓa wannan ƙungiyar Ɗan Liti, to duk wasu sauran ƙungiyoyi su ma za su ji haushi akan abin da nema wannan. Duk wata ƙungiyar dambe, ina roƙo da Allah, abin da ne a yi haƙuri, na abu sa kuskure ne, in Allah da haka ba ta sake faruwa ba. Yawwa, yan uwanmu yan dambe da masu kallon dambe da yaran mu masu tasowa da wanda suka yi suka bari, wannan abu dai a matsayin kuskure ne wannan abu. Sannan kuma duk wani ɗan Nijar wanda ya ji na yi wannan abu, ina da masu gidaje da yawa a Nijar, ina roƙon su afuwa don Allah a yi haƙuri, abin da ne wannan abu sa kuskure ne, shirin shi ne. Ban san wannan abun haka yake ba sai da na riga na yi shi. Ci gaba ta riga ta shigo. Yadda na riga na yi wannan abun, wasu manyan mu daga wani gu ake kira na, ai gaskiya na yi kuskure, me yasa ne wannan abu kaza kaza kaza, nake jin kira ko ta ko ina yi. To gaskiya ban san na yi laifi ba sai da yanzu na tsinci kaina a cikin wannan abu.
Wani kira za ka ga abokan sana'a na dambe?
Ina kira da abokan sana'a na dambe, gaskiya sana'ar nan tamu yanzu ta ci gaba fa. Sannan a ci gaba da manya biyayya don Allah, a rinka wa manya biyayya. Sana'ar nan tamu ta ci gaba inda ba a tunani tana nan, inda ba a tunani ta je, ta riga ta je. Sannan ina kirawo 'yan uwanmu 'yan dambe da Allah a Ɗauki sana'a da mutunci, a rinka daraja na gaba da kai shi.
ɗauki sana'a da muhimmanci.
Amma ina yawwa, yan uwanmu 'yan dambe da masu kallon dambe da yaran mu masu tasowa da wanda suka yi suka bari, wannan abu dai a matsayin kuskure ne wannan abu. Sannan kuma duk wani ɗan Nijar wanda ya ji na yi wannan abun, ina da masu gidaje da yawa a Nijar, ina roƙon su afuwa don Allah a yi haƙuri, abin da ne wannan abu sa kuskure ne, shirin shi ɗin ne. Ban san wannan abun haka yake ba sai da na riga na yi shi. Ci gaba ta riga ta shigo. Yadda na riga na yi wannan abun, wasu manyan mu daga wani gu ake kira na, ai gaskiya na yi kuskure, me yasa ne wannan abu kaza kaza kaza, nake jin kira ko ta ko ina yi. To gaskiya ban san na yi laifi ba sai da yanzu na tsinci kaina a cikin wannan abu.
Wani kira za ka ga abokan sana'a na dambe?
Ina kira da abokan sana'a na dambe, gaskiya sana'ar nan tamu yanzu ta ci gaba fa. Sannan a ci gaba da manya biyayya don Allah, a rinka wa manya biyayya. Sana'ar nan tamu ta ci gaba inda ba a tunani tana nan, inda ba a tunani ta je, ta riga ta je. Sannan ina kirawo 'yan uwanmu 'yan dambe da Allah a Ɗauki sana'a da mutunci, a rinka daraja na gaba da kai shi.
ɗauki sana'a da muhimmanci.
Amma ina.